Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahoto.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu sai kasancewa da mu a wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun waye gari lafiya. Al'amari yau ɗin da zamu tattauna shine nan game da yaƙin da ake fafatawa tsakanin shugaban ƙasar nan ta Rasha Vladimir Putin da kuma dai shugaban ƙasar nan dai na Ukraine Zelensky. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji kalar harin da shugaban ƙasar nan na Rasha Vladimir Putin ya kai jiya, wato dai ƙasar nan ta Rasha. Tabbas masu saurare, harin nashi ya sanadiyar hallaka mutane da dama. Sannan dai tabbas masu saurare, a cikin labaran namu na yanzu dai haka zalika dai za ku je da wato dai za mu ƙara tattaunawa da ku game da yaƙin da fa ake fafatawa nan ma tsakanin wato dai fa sannan dai ta Isra'ila da kuma dai Hamas da kuma dai wato dai Lebanon da kuma Hezbollah. Masu saurare, shi sa muke so da ku gyara zama tare kuma da biyo mu sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma ba kafin mu tsandama za gudanar rahoton nan, za mu so fa da kasance wannan shi na kenan zuwan ku na farko dai da cewa kuma barka da ku yi subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Yaƙin da ake fafatawa tsakanin ƙasar nan dai ta Ukraine da kuma dai ƙasar nan dai ta Rasha. Masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin baya so a zauna lafiya. Tabbas fa so yake gani cewa tabbas ya jawo wa wato dai shugaban ƙasar nan dai na Amerika, wato dai Donald Trump. Masu saurare, su suke cewa ya ja mai tsiya kan yadda masu saurare kafin wato dai masu saurare a rantsar da shi ya tada wato dai yaƙin duniya na uku. Allah ya tsare. Domin tabbas masu saurare, kala dai hare-haren da yake kaiwa wato dai fa ƙasar nan dai ta Ukraine, tabbas masu saurare, hare-hare ne wanda masu saurare sun wuce hankali. Domin tabbas masu saurare, a yanzu ma an bayyana cewa a duniya babu wato dai fa wata ƙasa da ta kai Rasha kayan makamai na fitar hankali. Tabbas masu saurare, wa'annan makamai tabbas yawanci ana harba su ne a ƙasar nan dai ta Ukraine. Amma tabbas masu saurare, shi ma fa wato dai shugaban ƙasar dai na Ukraine Zelensky, tabbas masu saurare, fa ba a bar shi a baya ba. Domin tabbacin masu saurare, yana fa wato dai iya iyawarsa ganin yadda shi ma fa yake wato dai maida hare-hare yankin nasu na wato dai yankin nasu na Rasha. Don tabbas masu saurare, sai dai fa a ce kawai fa kowa tsakanin su yana kawo hare-hare ne. Amma tabbas masu saurare, harin dai Vladimir Putin shugaban ƙasar nan ta Rasha ya fi wato dai harin da ake da wato dai shugaban ƙasar nan dai na Ukraine yake wato dai kawo ƙasar ta Rasha. Domin tabbas masu saurare, fa hare-hare ne ba ɗan kaɗan ba. Tabbas masu saurare, duka wa'annan abu da ke ta wakana, rahotanni ingantattu sun bayyana cewa shugaban ƙasar nan ta Rasha Vladimir Putin so yake ga cewa tabbas masu saurare ya wato dai hana Donald Trump shugaban ƙasar nan dai na Amerika a halin yanzu wato dai zaman lafiya a duniya. So yake masu saurare ta mai da hankali. Lamarin kuma yaƙin da ake fafatawa tsakanin Isra'ila da kuma dai Hamas, tabbas masu saurare, har-haren da wato dai wannan ta kai wa Hamas da Isra'ila, tabbas masu saurare, har-hare ne munana. Domin tabbas masu saurare, a rahotanni sun bayyana cewa tabbas masu saurare an hallaka jami'o'in nan na wato dai Hamas da dama. Amma tabbas masu saurare, su ma dai Hamas suna yin wato da iyakar ƙoƙarin su gudun yadda suka kai wa Isra'ila hare-hare. Tabbas masu saurare, domin tabbas ma fa za a iya cewa ana nan kan doki kunnen doki, ko kuma dai masu saurare a ce ma wato dai harin nan dai na Hamas ya fi harin da Isra'ila take kawo musu haɗari. Domin tabbas masu saurare, duk rahotanni sun bayyana cewa fa in ba kuma tabbas masu saurare, an kwanakin baya dai nan kaɗan nan mun koma baya, wato dai yaƙi fa ake fafatawa tsakanin wato dai Firaministan ɗin ƙasar nan dai na Isra'ila Benjamin Netanyahu Da kuma dai wato dai shugaban ƙasar nan na wato dai Falasɗin. Tabbas masu saurare, hakan ya jawo fa a ringa wato dai kashe mutane a zirin Gaza, tare kuma da wato dai hallaka wato dai mutane a wannan dai asibitin nan na Al-Shifa wanda yake a babban birnin Gaza. Tabbas masu saurare, amma kuma masu saurare ba ku manta ba, ƙasar nan dai ta wato dai Masar da kuma dai Brazil har da kuma dai fa Qatar sun yi ƙoƙarin ganin cewa an samu yarjejeniyar wato dai fa tsagaita wuta tsakanin ƙasar nan dai ta Hamas da kuma dai Isra'il, amma masu saurare, ba a samu tsagaita wuta ba. Da martaba masu saurare, sai bayan wato dai fa masu saurare an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, masu saurare, yaƙi zai ɓalle a koda yaushe. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai su ake a ga cewa an taso yaƙin duniya na uku. Masu saurare, duka wannan yaƙi a nan shi ne sakamakon neman wato dai kujerori na mulki da wato dai shugaban ƙasar nan dai na Rasha ke nema da kuma dai Ukraine. Masu saurare, Allah kyauta. Daga fara wannan ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima don ku sai har labaran. Masu saurare, mu lafiya, samu cika da kyau da imani, amin summa amin. Allah ba mu ikon gama na duniya lafiya. Masu saurare, Allah ka mana wato dai ƙarshen wannan al'amari na yaƙin duniya na uku. Masu saurare, Allah sa mu dace, mu huta lafiya. Saurare cikin da Allah mai kowa mai komai.